Ga jerin 'yan kokowar jihar Maraɗi wanda ta zaɓa wanda za su wakiltar ta a kokowar takobi ta shekarar bana wadda za a gudanarwa a jihar Tawa. Amma kafin mu samu ku cikakken wannan bidiyon, mu fara sauraron jawabin gwamnan jihar Maraɗi wanda ya gudanar wajen wannan zaɓe wanda aka kammala a ranar jiya. Gwamnan jihar Maraɗi ya yi jawabi ga 'yan kokowar jihar Maraɗi da kuma al'ummar jihar Maraɗi gaba ɗaya. Sannan kuma mu je mu kalli bidiyon daga ƙarshe yadda gwamnan jihar Maraɗi ya gana da 'yan kokowar wanda aka zaɓa kuma ya ba su kyauta ta jin daɗi da karramawa, domin yana buƙatar 'yan kokowar jihar Maraɗi bana su kawo kofi a wannan jiha ta Maraɗi. Mu je mu fara sauraron jawabin nashi, sannan a ƙarshe kuma mu je mu kalli yadda ya karrama waɗannan 'yan kokowa, ya ba su kyauta, ya jinjina musu. Mu je mu
Allah mai kowa mai komi ya ba mu dama muka yi wannan kwana 10 na kwamfala kowace na tankaɗe a nan Dakoro cikin ƙoshin lafiya da nasara. Alhamdulillah, muna ma jama'ar Dakoro, musamman magabatanta na gargajiyar zamani, godiya, da jama'ar Dakoro gaba ɗaya godiya ta musamman bisa kan ɗauki rakiya da tallafin da aka bamu da a yi wannan kwamfulan a cikin wannan garin cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, kuna gani mun yi tankaɗe a Dakoro, an tsayar da kokowa guda 20 wanda za su je wajen turka, can kuma sai a yi rairaya don a hudda guda 10 na ɗaya wanda su ne za su je kokowar neman takobi. A ɗauki guda biyar wanda ban mahawata, idan wani abu ya wakana sai a ɗauko ɗaya ga cikinsu a cikin wannan 10 ɗin don a ci gaba da gwagwarmaya irin ta neman kuma yawan kayayyaki. To alhamdulillah, kuna gani abun da ke cikin hili, musamman ina kyautata zaton bana muna kyautata insha Allah da Allah da addu'a ku riƙe ku shugaban gunduma Dakoro za mu tarbe shi ba Dakoro ba gidan Rumji ba, a'a, Laudi Limis. Za mu je Laudi Limis mu yi jiran zakarunmu da wannan takobi insha Allah. Shekaran jiya na gaye shi nan. Za mu je Tawa kuma za mu ɗau matakai na shiri. Shine na musamman su wannan gwarzayen nan da kwana 20 insha Allah za a turka da sahiya da rana da maraice, ba a komi sai kokowa da wani guje-guje. Saboda muna son idan aka bar su a kara wani su kama suka damƙa ya san namiji ne ya kama su. Kuma insha Allah cikin lokacin muna kira ga magabatan sarakunan gargajiya da jama'a gaba ɗaya a mu rakiya da addu'a. Muna buƙatar wannan addu'a saboda in Allah ya so burinmu shine mu kawo ma 'yan jihar Maraɗi wannan takobin, kuma in Allah ya so wannan abu zai tabbata. Zai tabbata saboda a baya na nan kuna ganin gwarzo 20. Kowane daga cikinsu insha Allah idan zai je ya nema, to in Allah ya zai kawo takobi. Balle ma za mu rairaya a Maraɗi don mu tsaya da 10 wanda za su neman takobin nan ta musamman. Idan Allah ya so, idan aka rakiya da addu'a, to tabbat za mu kawo wannan takobin a jihar Maraɗi. Ana kira ga 'yan kokowa. An yi tankaɗe a Dakoro. Za a je gurin turka a yi rairaya. In ka sa kisa, kama kanka. Saboda ba mun ɗauke ka cikin wannan gungun za su tsaya da sunan jihar Maraɗi gaba ɗaya. Aiki ne za a yi tukuru don saboda ya zama to ko da an ce za ku kokowa ta awa 1 ko abin da ya haka, ba a ganin kasawar ku. Wannan aikin insha Allah za mu yi shi kenan. Shi da ɗaya, ku sa ga kanku wannan kwana 20, kwana 20 na aiki ne. Kira na biyu shine abun da aka san mu da shi a kowane lokaci, ladabi da biyayya. Wallahi ba a cin nasara in ba ladabi da biyayya.
Tsari ne ke da kwai, akwai magabata a gabanku. Akwai tsohon koko 'yan kokowa kusa. To ai biyayya nan don a samu cin nasara, don a samu wata dubara ma da ke hannunsu. Don wani ba kai biyayya ba, in bai amince ba da kai ba, to da wuya ya baka haɗin kai har ya gaya ma wata dubara da ke gare shi. To sai mun sa biyayya, mu yi ladabi, sannan mu cimma burin mu sa gaba. Na uku, kwana 20 idan muka je wurin Turkawa ba zuwa gari yawo. Kusan da aka layan kokowa. Daga kun zo ran Lahadi ko ran asibiti kuka shiga Turka kuma, ko da huta kuma, sai dai in mun dawo da takobi in Allah ya so. Kun san da jama'a za su rakiya da addu'a. Roƙon Allah ko baya son dauɗa. Kun gane abin da ke nufi? Kuma sport shi da kanshi, gwagwarmaya ta sport da kokowa ba ta san irin wannan dauɗa. Kenan sai kun tsaftace kanku, sai rakiyar mu da addu'a mu ta raka ku da a cimma burin da aka sa gaba. Jama'a, mutanen Dakoro, sai mu sake godiya ta musamman. Allah saka muku da alheri. Mun zo nan wajen buɗe wannan taron, kuma ga shi yau mun dawo da bikin ƙarshen kwamfulan nan, kuma hallo mutane jama'a su tada bibbi. Wannan nuna cewa muna cikin gunduma wadda kokowa ita ta fara kawo ma jihar Maraɗi takobi. Kenan muna kai su insha Allah, tun Dakoro muke, wannan kuma shine hanya ta sa'a da in Allah da mu kawo takobi a nan. Jama'a, Allah saka da alheri, na gode.
Merci, monsieur le gouverneur, pour la remise des
Aliyu wa muku. Aliyu wa muku. Aliyu wa muku. Ai, ma in yarba.
Kowa ya sunan shi. Ils se sont salués. Vraiment, le frère à Aboassa. Il est venu cette année tenter sa chance. Lawali Abdou, c'est un nouveau lutteur. Également, le nouvellement Mustafa Issa.
Mustafa Isa. Kabir Iyawiya.
Gobira abin gani, mazaje ne. Zakuna ne. A to, ni kai je to. Murje musu. Wani ka ce wani kai? Tukur Dauda. Insha Allah, Allah ba sa. An ban labarin shi. Gyara. Gyara. Ko ka ji ko ka gwamnati. Allah ba sa.
Hussein Maharaz.
To. Insha Allah ba sa.
Shaibou Arji.
A shi wannan ba ai ka sa.
Voilà, le champion.
Allah ba sa.
De la Coupe du Ministre.
Insha Allah.
Un nouveau aussi.
Allah ba sa.
Il vient de Mayi aussi.
Masha Allah. Allah ba sa.
Lawali Madou, il vient de Gazawa.
Gazawa, Allah ba sa. Masha Allah.
Abdelhamid, Gazawa aussi.
Allah ba sa.
Lawali Moussa.
Allah ba sa. Kai da. Saka Jamilu. Rabi da kiya. Wata bi gari ka. Allah ba sa. Allah ba sa, insha Allah.
Amin. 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 Et a pris une sanction au plan national. Donc, il fait partie de ces gens-là. C'est vrai, il est invaincu cette année, mais il a appelé, comment on appelle, au niveau de la direction de la fédération nationale, pour ne pas enlever la sanction. Donc voilà pourquoi on dit que Haïkal, voilà, c'est Autre part. Mais voilà ce qui est dit. Et même arrivé là-bas, tu ne vas pas lutter.
C'est pas grave.
Voilà.
L'essentiel, c'est que il comprend et puis ça arrive. Parce que je me rappelle du combat là.
Ils sont neuf, je pense, au niveau national.
Ils n'ont pas levé la sanction. Allah ba mu sa'a, ba damuwa, insha Allah. Muna tare.
Le sabre appartient à une seule personne.
Voilà.
On souhaite que ces derniers soient
Dukan mu burin mu shine cikin su 22 ne, guda ne zai kawo shi. Amma kuma duk jiha ce guda za ta murna. Allah ba mu sa'a. Amin. Lafiya.
Insha Allah.
Ku ne kuka ce ma sarkin kokowa ta yi gaggawa? Ku ne kuka ce ma ta yi gaggawa? Ko kuma aikin boka ne?
Mun sa samu tsaro.